الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi wanda muke sharhin littafin Hisnul Muslim, littafin da ya ƙunshi azkar annabawiyya fil munasabat al-mukhtalifa, ki magana akan zikiri na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da addu'o'insa waɗanda yake yi a lokuta da gurare daban-daban. Wannan shine majalisinmu na tara, kuma za mu tashi a du'a'ur ruku. Du'a'ur ruku ana ya ce addu'a, duk da cewa abin da ake a ruku'u ba kawai addu'a ba ce, bal ma an fi yin tasbihi da girmama Allah ta'ala. To amma ya kawo maganar addu'a saboda a wasu lokuta, ko kuma in ce a littafin, yakan yawanta ambatan haka ɗin, ce du'a'u kaza, du'a'u kaza, amma wani lokaci sai ka ga cewa ba ma addu'a ba ce, zikiri ne kawai, tasbihi ne da girmama Allah ta'ala. Wataƙila zai zama akwai hikima wajen ambatar addu'a ɗin, kamar yadda za mu gani insha Allahu a hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ya kawo nau'uka na azkar, ko mu ce addu'o'i, abin nan, tasbihi da girman Allah da ake a cikin ruku'u. Ya kawo nau'i ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ya kawo nau'i huɗu har zuwa biyar. Wato kowanne daga cikin waɗannan guda biyar ya zo a cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana yi. Na farko, subhana rabbiyal azim thalatha marrat, wato mutum ya ce subhana rabbiyal azim har sau uku. Wannan ya zo a cikin hadisin Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, wanda Abu Dawud ya fitar da hadisin da kyakkyawar salsala daga Shu'ba ibn al-Hajjaj. Shu'ba yake cewa na cewa Sulaiman ibn Mihran al-Amash, Abu Muhammad, na ce da shi ad'u fi salah, ina yin addu'a a cikin sallah. Sai ya gaya mun wani hadi yake cewa ad'u fi salat idza marartu bi ayati takhawufin, idza marartu bi ayati takhawufin ad'u fi salah. Idan na bi ta kan wata ayar da take ba da tsoro, to nakan tsaya in yi addu'a a daidai lokacin. Yace to a lokacin sai ya bani hadisi daga Sa'ad ibn Ubaida, shi kuma daga Mustawrid ibn Shaddad, sannan shi kuma daga Sila ibn Zufar, shi kuma daga Huzaifa ibn al-Yaman, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi sallah tare da shi, sai kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin ruku'insa yana cewa subhana rabbiyal azim, a cikin sujjadarsa kuma yana cewa subhana rabbiyal a'la. Ce fa ma marra bi ayati rahmatin illa waqafa indaha wa sa'al, wa ma marra bi ayati azabin illa waqafa indaha fata'awwadh. Yace sannan duk sanda ya zo ta kan wata ayar da take kunshe da rahama, sai ya tsaya ya addu'a ya roki Allah wannan rahama. Sannan duk sanda ya wuce ta kan wata aya wacce take kunshe da azaba, yakan tsaya ya nemi tsarin Allah daga wannan azabar. To wannan shine hadisin Huzaifa wanda Abu Dawud ya ruwaito shi, Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah da Imam Ahmad da sun ruwaito shi, kuma hadisi ne wanda yake sahihi, ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Za mu ga ya ce da mu thalatha marrat, sau uku. A wannan thalatha marrat, wasu malamai kama Ibn al-Qayyim yana cewa babu wani dalili da ya tabbata ya inganta na ƙayyade abin da uku, wato kamar abu ne a buɗe daga ɗaya har illa ma sha Allahu. Saboda haka shi yana ganin babu wani dalili wanda yake nuna tsayawa akan uku ɗin ko ƙayyade tasbihin da guda uku. To amma wasu malamai suna saba masa a nan. Wasu malamai suna cewa ma mafi ƙaranci abin da ake so a yi uku, a kai ya kasa uku. In an yi uku to an zo da sifa ta kamala.
In ya kasa uku an yi ba wai an yi kuskure ba, to amma ba a zo da sifa ta kamala ba. Wani daga cikin salaf akwai waɗanda suka faɗi haka. Sannan Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Aslu Sifati Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo ruwayoyi daban-daban. Waje ya kawo ruwayoyi za su kai kamar guda 8 zuwa 9 waɗanda suka zo da maganar salasa marrat, salasa marrat, wato suka zo da maganar sau uku, sau uku, sau uku. Duk da cewa alhaƙiƙa kowace ruwaya za ka samu akwai magana a kanta, wato ruwayoyin gaba ɗaya kowace ruwaya za ka samu akwai dai wata 'yar magana a kanta. Ruwayar da za ka samu babu magana a kanta ina jin bata wuce ruwaya ɗaya ba, ita ma kuma bai kawo mata cikakken isnadin, shine hadisin Abubakar. Shi ba Albani a cikin littafin bai kawo cikakken isnadi ba, kamar bai iya samun komawa zuwa ga asalin masdar ɗin ba, ya dogara ne da littafin Majma'uz Zawa'id na Al-Haythami. Amma ya kawo hadisin Huzaifa ruwayar Ibn Majah, wanda a ciki akwai Ibn Lahi'a, akwai wanda ake kira Abul Azhar, da Ibn Lahi'a yana da rauni, Abul Azhar shi kuma majhul ne. Sannan akwai ruwayar Huzaifa a wajen Daraqutni da Ibn Khuzaima, amma a cikin sanadinta akwai Ibn Abi Laila wanda sayyul hifz ne, hadisin sa rauna ne. Sannan ya kawo hadisin Jubair ibn Mut'im wanda Daraqutni da Tabarani a cikin littafinsa Al-Mu'jam al-Kabir suka ruwaito, amma a ciki akwai wani da ake kira Ubaidillah ibn Abdulaziz ibn Ubaidillah wanda shi ma yana da rauni. Sannan hadisin akwai hadisin Ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wanda Daraqutni ya fitar a cikin Sunan. A cikin ruwayarsa shi kuma akwai As-Sari ibn Ismail wanda shi ma mutum ne da malamai suka raunana hadisinsa. Sannan ya kawo ruwayar Abu Malik al-Ash'ari a wajen Tabarani cikin Al-Mu'jam al-Kabir, wanda shi kuma ya kawo shi ta hanyar Shahr ibn Haushab. Shahr ibn Haushab hasanul hadith ne, lakin idza lam yukhalif. Wannan ita ce magana mafi rinjaye dangane da hadisin Shahr ibn Haushab, in dai bai saba ma wasu ba to hadisin sa hasan ne. Sannan akwai, amma wajen shi Sheikh Nasiruddin Albani hadisin Shahr ana karɓar shi ne tare da mutaba'a, ba a karɓar sa haka dan sai an samu wani hadisin da ya goya masa baya. Sannan ya kawo ruwayar Abdullahi ibn Akram wanda shi kuma ta abin a wajen Daraqutni take, wanda shi ma akwai waɗanda suke majahil ne, ba a san ko su waye ba a cikin isnadin, kaga shi ba bai tabbata ba. Akwai ruwayar Uqba ibn Amir wanda Imam Ahmad ya fidda ita a cikin Musnad, Abu Dawud, Ibn Majah duk sun fitar da hadisin, amma a ciki shi ma akwai Iyas ibn Amir wanda shi kuma shi ma yana da rauni. To waɗannan su ne ruwayoyin da Albani ya kawo a cikin Aslu Sifati Salatin Nabi wanda suke ɗauke da kalmar salasa marrat. Ce waɗannan in aka harhaɗa ruwayoyin waɗannan zai iya zama hadisi ne hasan li ghairihi, kuma wanda ita ce ka'ida daman ta malaman hadisi. In an samu hadisi ya zo ta hanyoyi daban-daban wanda rauninsu bai yi tsanani ba, to za a iya dunkule su su ƙarfafi juna, sai hadisi ya zama hasan li ghairihi. Saboda haka ta wannan hanya ne ya yi wa Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala martani game da cewa bai ƙayyadewa da uku bai tabbata ba. Amma dai malamai suna da maganganu magabata da suka yi dangane da adadin da mutum zai yi. Kamar a wajen Imam Malik babu wani adadi, wato iya inda Allah ta'ala ya hore maka, kana mutum ɗaya ko kana mamu ko kana liman. Kana mutum ɗaya kaga wannan al'amarin abu ɗaya yake, ko yaya ma za ka yi. In kana mamu daman tare da liman kake, wannan ba za ka iya tsayawa bayan liman ya ɗago daga ruku'u kai kuma ka ci gaba da tasbihi ba. In kana liman kuma dole ka yi la'akari da mutanen da suke bin ka sallah, ba za ka yi tasbihi adadin da zai wahalar ko ya jigatar da wasu da suke bin ka sallah ba. Wataƙila a ciki akwai mai rauni, akwai wanda ruku'un yake wahal da shi. Saboda haka kaga kowanne gwargwadon yadda ya sawwaƙa gare shi. Shi yasa a gurin Imam Malik la hadda lahu. A wajen wasu malamai suna ganin mafi karanci kai uku, wasu suna cewa kai liman yayi biyar dan mamunsa su samu su yi aƙalla uku. Idan bai yi biyar ba wataƙila ya ɗago kafin su kuma su samu su yi uku ɗin. To ala ayyi halin dai mas'ala tana da sauƙi, abinda dai ake buƙata shine a samu tasbihi ɗin. Idan an samu adadi uku ɗin Shikenan. Wasu malamai suna ganin kamala sai ya kama yi bakwai sannan za ka samu kamalar. To amma dai kamar yadda ya zo a cikin waɗancan ruwayoyi waɗanda idan aka dunkule su ta fuskar abin nan ilimin hadisi, za ka iya cewa hadisi ne hasan, mafi ƙaranci a samu uku ɗin, amma in aka yi ɗaya ɗin ta isar. Wasu malamai suna wajabta ma faɗar ita subhana rabbiyal azim ɗin bizat, ita a karan kanta subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, ba mu zo magana wa bihamdihi ba, subhana rabbiyal azim suna cewa wajibi ne mutum ya faɗe ta, ko da ma zai faɗi wasu abubuwa na tasbihi ko na addu'a a cikin ruku'u, to dole sai ya haɗo da wannan. In bai yi ba to wasu masu ja suke sai ya sujjada sahau. To amma dai duk waɗannan maganganu ne masu rauni. Magana dai wacce take mafi inganci cewa wannan sunna ce, faɗarsa sunna ce, kuma abin da ya sawwaka shi mutum zai faɗa. In ya yi uku wannan shi ne mafi ƙarancin abin da ake buƙata aka fi so. In ya yi ɗaya ya isan masa. Sannan akwai ƙarin wa bihamdihi da ya zo a wasu ruwayoyi cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. To a cikin sunan Abi Dawud da ya kawo shi ta hanyar ruwayar Uqba ibn Amir sai yake cewa wa hazihi ziyada nakhafu alla takuna mahfuza. Wato wannan wa bihamdihi din muna jin tsoron ya zama bata inganta ba. Kuma kusan duk zaka samu lafazin hadisin sahihi inda ya zo babu wa bihamdihi, kamar wannan ruwaya da muka karanta ta Shu'ba ibn al-Hajjaj, za mu ga cewa babu wa bihamdihi. Saboda haka zaka samu a wasu ruwayoyi masu rauni ta wata hanyar ta zo da wa bihamdihi, ta wata hanyar bata zo da wa bihamdihi ba. Zaka samu babu wata ruwaya sahihiya wato ingantacciya da tabbatar da wa bihamdihi din. Ko da da'ifiyar za ga wata ta zo ta wata hanyar da bihamdihi, ta wata hanyar ba bihamdihi. Shi yasa Abu Dawud ya yi magana akan wannan ziyada din. Saboda haka babu a ziyadar wa bihamdihi a cikin tasbihin abin ruku'u, wannan bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Saboda haka abin da ya tabbata shine subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Mutum zai maimaita iya adadin da ya sawwaka kamar yadda muka faɗa, gwargwadon yadda ya samu kansa a matsayin mutum ɗaya ko a matsayin mamu ko a matsayin liman, wanda kowanne akwai abin da zai lura da shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kan maimaita addu'ar, yakan yi ruku'u yayi tasbihi a ciki, ya daɗe a cikin ruku'u gwargwadon tsayuwarsa, kamar yadda zai zo a cikin hadisin Abu Malik al-Ash'ari wanda za mu karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin addu'a subhana dhul jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama. Bayan ya karanta suratul Baqara, ya karanta suratul Nisa, sannan ya karanta suratul Ali Imran, ya karanta waɗannan surori guda uku masu tsawo, sannan ya ce sai ya ruku'u gwargwadon tsayuwarsa, sannan ya ɗago ya ci gaba da sujada. To kaga a nan dole ya kasance ko dai ya yi wasu tare da waɗannan, ko ya haɗa wasu tasbihan, wato ya yi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ya kuma zo da wasu nau'uka daban ya harhaɗa, ko kuma ya yi ta maimaitawa, ko ya yi ta maimaitawa. Wasu malamai kamar Imam Nawawi yana cewa a maimaitawar babu wani abu, saboda in ba ta hanyar maimaitawar ba ba za a samu haɗawar, babu wani abu. In ba ta hanyar haɗawar ba, haɗa tasbihohin, to ba za a samu wannan tsawon ruku'u ɗin da za a yi ba, dole sai an abin nan. Wasu kuma suna cewa a maimaita. To duka kowanne aka yi babu laifi. A inda ba a san a harhaɗa nau'uka na tasbihi shine rukunin da ba a san tsawaita shi, kamar du'aul istiftah. Kaga du'aul istiftah an kabbara harama za a fara karatu, kaga a nan addu'ar da mutum yake yi ta ya buɗe sallah ba a san tsawaita ta. Zikirin da mutum yake buɗe sallah da shi ba a san tsawaita shi, domin wannan zai tsawaita wa mutane sauraro. Ana jira a ka fara karatu ka ɗau wani dogon lokaci, ka ce haɗa dukkan nau'ukan da suka zo ne kake yi a guri guda. To wannan da ba a san tsawaita shi, kaga guda ɗaya kowanne za ka yi, ko kai wannan, ko kai wannan, ko kai wannan, shine at-tanwi ɗin.
Kawo shi nau'i nau'i, yau kai wannan, gobe kai wannan, ko in an kai wannan yanzu an jima kai wani daban. Amma rukunin da ake buƙatar tsawaita shi kamar nan, to sai ka iya haɗawa kamar sujjada, kamar ruku'u, kamar sujjada. Sannan akwai nau'i na biyu, shine wanda ya zo ta hanyar wayar Aisha, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari wa Muslim. To Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin, Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah da Imam Ahmad duk sun ruwaito wannan hadisi. Hadisin Aisha ne radiyallahu ta'ala anha take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'i wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita fadar wannan a cikin ruku'unsa da sujjadarsa, yana yawaita cewa subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, rabbana ubangijinmu, wa bihamdika, tare da gode maka, allahumma ighfirli, Allah ka gafarta min. Wannan shine abin da ya fi faɗa. Imam al-Bukhari da ya kawo wannan sai ya kawo shi ƙarƙashin babin babu du'a fi ruku, babin yin addu'a a cikin ruku'u. Wato ya halatta a yi addu'a a cikin ruku'u. Ibn Hajar yana cewa hikimar da ta sa Imam al-Bukhari ya ƙayyade, ya keɓance ruku'u da batun addu'a, bai yi maganar tasbihi ba, ya ce saboda hadisin, a tare da cewa hadisin ya zo da tasbihi, subhanakallahumma, kaga wannan tasbihi ne, subhanakallahumma bihamdika, sannan ya zo da addu'a Allahumma ighfirli, amma sai Imam al-Bukhari ya kulla babin da addu'a, ya ce babu addu'a fi ruku. Wannan domin ya nuna halaccin yin haka, ya kuma zama kamar raddi ne ga waɗanda suke ganin makaruhi ne a yi addu'a a cikin ruku'u, kamar Imam Malik yana ganin addu'a a cikin ruku'u makaruhi ne, yana ganin sai dai a yi tasbihi. Tasbihi wannan babu saɓani a kansa. Don haka sai ya ambaci abin da ake saɓani a kansa, ya nuna cewa wannan akwai ruwaya da ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce ke nuna halaccin yinsa, shine addu'a. Shi yasa sai ya keɓance addu'a da ambato don wannan hikima ɗin. Wannan ruwaya ta Aisha akwai inda ta zo cikin Sahih Muslim da lafazin cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula qabla an yamuta subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam gabanin mutuwarsa ya yawaita fadar subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya yawaita faɗar wannan gabanin mutuwarsa a cikin sujadarsa da ruku'unsa. Sai ta ce, sai na ce ya Rasulallahi, waɗannan kalmomi waɗanda kake faɗar su, wanda da can baka cika faɗar su ba a cikin ruku'u da sujada, amma yanzu na ci ga ka cika faɗar su. Sai yake cewa ya Aisha, Allah ta'ala ya sanya mu wata alama a cikin al'ummata, idan na ga wannan alama ɗin to in yi ta faɗar wannan. Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Shi Allah ta'ala ya ce mun idan idza jaa nasrullahi, idan nasarar Allah ta zo tare da buɗi, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kaga mutane suna shiga addinin Allah ƙungiya ƙungiya, to sai Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika, don haka kai tasbihi ga tare da gode wa ubangijinka, wastaghfirhu, ka nemi gafararsa, innahu kana tawwaba, lalle shi mai karɓar tuba ne. Ce to Allah ta'ala ya sanya mu wannan alama, idan na ga nasara da buɗi mutane na ta shiga addini, to in yi wannan, in yi tasbihi tare da gode ubangiji da neman gafararsa. To saboda haka sai ya kasance yana wannan, wato kamar yana fassara abin da Alkur'ani ya faɗa masa, yana aikata abin da Alkur'ani ya umarce shi da shi. Kuma a sura tana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama aikinsa, aikin da aka bashi na isar da sako da manzanci ya gama. Saboda haka mutane yanzu gashi nan sun gane, suna ta shiga addinin Allah, nasara ta zo, buɗi ya zo. Don haka shi yanzu sai ya koma ya Ya matsa, ya ƙara ƙaimi wajen bautar Allah tare da neman gafara. Idan ma akwai wani kusuri, gazawa ta ɗan adam a cikin aikin, Allah ya yafe masa. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance yana yin wannan. Kamar yadda muka ce, a cikin wannan hadisi za ga akwai tasbihi, akwai addu'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, tare da gode maka. Allahumma gfirli, ya Allah ka gafarta min. Kaga wannan addu'a ce. Saboda haka wannan ya nuna kenan ba laifi dan mutum ya yi addu'a a cikin ruku'u. Imam Malik da waɗanda suke tare da shi suna ganin cewa ba za a yi addu'a a cikin ruku'u ba saboda hadisin Muslim. Hadisin Muslim wanda ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: fa amma ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabb, wa amma as-sujudu fajtahidu fi ad-du'a, fa qaminun an yustajaba lakum. Ce a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas da Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: fa amma ruku, amma ruku'u, fa'azzimu fihi ar-rabb, to ku girmama Ubangiji a ciki. Wa amma sujud, amma kuma ita sujjada, fajtahidu fi du'a, ku nace, ku matsa kaimi wajen addu'a, fa qaminun an yustajaba lakum, ya dace a an samu ku addu'ar ku. Suka ce to kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba abubuwan biyu. A ruku'u ya ce ku girmama Allah a ciki, saboda haka ya nuna ta'azimullahi ake a cikin ruku'u da tasbihi, ba addu'a ba. Suka ce addu'a kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ta a sujjada. To wannan hadisi ba zai zama hujja da zai hana ayi addu'a a cikin ruku'u ba, tunda bai zama hujjar da za ta hana a yi tasbihi a cikin sujjada ba, duk da hadisin bai zo da maganar tasbihi ba. To amma sujud fajtahidu fi du'a'i, to wannan da yace fajtahidu fi du'a'i ya nuna ba za a yi tasbihi ba kenan sai addu'a kawai. A'a, ai ya halatta a yi tasbihi saboda mai Annabi yayi tasbihi, kamar da zamu gani yayi subhana rabbiyal a'la, yayi subuhun quddusun, kamar duk da yadda zamu gani a cikin babin da yake magana akan abin da ake faɗa a sujjada. Annabi yayi tasbihi a cikin sujjada. Kaga hadisin bai kore wannan ba, duk da bai zo da shi ba, amma bai kore shi ba. To haka nan wannan ma yana nuna ana iya yi, duk da ba ambace shi a cikin abin nan ba. Ila iyaka abin da zamu fahimta daga hadisin wannan hadisin Abdullahi dan Abbas shine shi sujjada, wato ita shi ruku'u, an fi son a yawaita tasbihi da girmama Allah a ciki. Ba laifi a yi addu'a ‘yar kaɗan, amma a yawaita yin tasbihi da girmama Allah a ciki. Ita kuma sujjada ba laifi a yi tasbihi a ciki, amma a yawaita addu'a a ciki. Wato wannan a yawaita zikiri da tasbihi da girmama Allah a cikinsa shine ruku'u, duk da ba laifi a ɗanyi addu'a a ciki, tunda ya tabbata a cikin hadisin Aisha, Allahumma ighfirli. Sannan ita kuma sujjada ba laifi a yi tasbihi a ciki, tunda ya tabbata a cikin hadisai da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tasbihi, amma a nace a yawaita addu'a a cikinta, domin lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa. Saboda haka kaga duka hadisan an yi aiki da su ba tare da an hamɓarar da wani hadisi daga cikinsu ba. A sannan nau'i na uku shine subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh. Shi ma wannan ya zo a cikin hadisin Aisha ne, hadisin Muslim. Muslim ya rawaito wannan hadisin. Shi ma kaga ya zo daga Aisha ne radiyallahu ta'ala anha. Muslim ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi ruku'i wa sujudihi. Annabi yana faɗa a cikin ruku'insa da sujjadarsa, yakan ce subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Subuh shine al-musabbah, wanda ake yawan tsarkake shi, ake tsarkake shi daga dukkan wani aibi, daga dukkan wata tawaya. Quddus shine al-muqaddas, shi wanda ake tsarkake shi daga dukkan wani abin da bai dace a jingina masa ba, daga dukkan wata sifa ta tawaya da wani mahaluki ya sifanta da ita. Sada rabbul mala'ikati war ruh, ubangijin mala'iku, war ruh da Jibril. Ar-ruh shine Jibril, nazala bihi ruhul amin. Ar-ruhul amin shine Jibril amintacce. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku na sauka a cikin Lailatul Qadri, a cikin daren Lailatul Qadri, war ruhu da mala'ika Jibril wanda shine ar-ruhu. An ambaci mala'ika Jibril sau biyu don a nuna matsayinsa Da girman matsayinsa a gurin Allah, girman matsayinsa a cikin mala'iku. An ambace shi sau biyu, an ambace su tare da mala'iku, tunda aka ce rabbul mala'ikati, kaga mala'a Jibril ya shiga ciki, shine ma na farko. Sannan aka sake ambatan shi shi kadai, aka ce wa ruh, dan a nuna darajarsa. Shine abin da malamai suke ce masa atful khas ala al'am, ay adafin wani abu keɓantacce akan abin da yake gamamme ne. Wato bayan an kawo abin a dunkule da kowa da komai sun shiga ciki, sannan kuma sai a kawo wani da ciki a keɓance. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa. Kaga wan nabiyina min ba'dihi, duk Annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaq da Allah ya faɗa duk sun shiga ciki. To amma aka ambace su daban don a fito da matsayinsu da martabarsu da darajarsu daga cikin annabawa. To wannan hadisi shi ma yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa na tasbihi a cikin sujjada ruku'unsa. Sannan nau'i na uku, na huɗu shine hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi ma Imam Muslim ya fitar da shi, sannan ashabu sunan sun fitar da shi in banda Ibn Majah. Ibn Majah shine kawai bai fitar da shi ba. Sannan akwai shi a cikin Sahih Ibn Khuzaimah, akwai shi a cikin Sahih Ibn Hibban.